Bismillahirrahmanirrahim. Safiya, babi na 35. Baba Murtala ya ce, To dai ka zo yau, ba zan saurari ta ba sai ka zo." Zayyan kunya kamar yayi wa yaya, yana da muhimman ayyukan da suka fito da shi a safiyar nan, amma haka ya ce ma Azumi ta haɗa masa kayan Shahid za su fita. Bai sha wahalar samun jirgin Lagos ba a Nnamdi Azikiwe International Airport. Kafin ya iso, Baba Masari direban Baba Murtala yana filin jirgi yana tsumayin isowarsa. Hajiya Nana ma ta ƙi sauraron ta, ta ce sai Zayyan ya zo don ta san ta ba kan gado ne da ita ba, tunda har ta taho ta bar yaron da ke shan nono da masu aiki. Aziza tun da ta zo gida take ma iyayenta kuka, ko ruwa bata sha ba, duk da Hajiya Nana ta damu dan ta lura tana ta tofar da miyau kuma duk ta dashi jikinta yayi ɗanyi. Alamu dai na ƙaramin ciki sun gama bayyana a tare da Aziza. Alhalin ko yayi Shahid bata kai ga yi ba. A zuciya Hajiya Nana tana ta mamakin irin wannan ƙaddarar haihuwa akufi akufi da ke tsakanin Zayyan da Aziza, bayan an ce ya kwashe sama da shekaru 10 da aure bai samu haihuwa ko ɗaya ba. Sai wajajen la'asar Zayyan ya iso gidan. Hajiya Nana ta yi maza ta amshi Shahid daga hannunsa ta bashi abincinsa ya ci. Ta sa aka yi masa wanka. Ba Murtala ma ranar bai je ko ina ba, yana jiran zuwan Zayyan. Hajiya Nana ta shirya abincin rana ta ce Aziza ta kai wa Baba Murtala da Zayyan. Ai tsalle Aziza ta yi ta dire ta ce tunda Zayyan yana falon ba za ta kai ba. Hajiya Nana ta saki baki haɗe da salati tana cewa, "Ni in saki aiki ki ce ba za ki yi ba, Aziza?" Ta ce, "Mama, ai saboda na gama auren shi ne. Ki sa ni kowane aiki zan miki, amma banda wannan dan wulakancin." Mari Hajiya Nana ta kai wa Aziza, amma kafiya da ɗokin zuciya da Aziza ta hau bata kai ma Zayyan abincin nan ba. Cewa ta yi ma mamansu Zayyan kura ne da fatar akuya amma mugu ne, don burinsa shine ta mutu. Hajiya Nana ta yarda Aziza ba ƙaramin fushi ta yi da Zayyan ba, sai ita da kanta ta kai wa Baba Murtala da Zayyan abincin. Bayan Hajiya Nana ta dawo ne sai cikin kuka Aziza ta ce ma Hajiya Nana, "Mama, akan Zayyan kika mare ni don baki san me yake yi min ba, alhalin ba ni na karzo masa zoman ba, mamansa ce, amma duk komai a kaina zai ƙare." Hajiya Nana ta ce, "Ki je ki gaya wa ubanku yana kiranki, ni babu ruwana. Ai sanda kuka ƙulla auren Zayyan ɗin ma ke da shi kuka ƙulla ba da ni ba." Ta ɗauki Shahid ta goya shi don tunda suka zo Aziza ta ƙi ɗaukansa balle ta bashi nono. Aziza da Zayyan a gaban Baba Murtala. Baba Murtala ya tambayi Zayyan laifin me ya yi ma Aziza. Zayyan ya duka da kai ƙasa ya ce, "Baba, wallahi ban san laifin da na yi mata ba, banda cewa da na yi ta je ta yi sallah na magariba jiya. Daga nan ban sake ganin ta ba, sai da safe mai aikinta ta kawo min Shahid sai kuma kiran wayarka." Aziza ta galla masa rara ta ce, "Munafiki dai bai ji daɗin halinsa ba, ka faɗa wa iyayena gaskiya kawai cewa tunda matarka ta tafi ka daina kwanciyar aure da ni." Ba Baba Murtala ba, hatta Hajiya na Salati ta ɗauka. Shi kuwa Baba Murtala ya rarumi abin da hannunsa zai iya ɗauka ya maka wa Aziza a baki, wanda bunch of keys ɗinsa ne. Nan da nan bakin Aziza ya haye yayi suntum. Hajiya Nana ta zara jiki ta bar falon tana ta roƙa wa Aziza hankali. Sai Baba Murtala da Zayyan ta bari a wurin kamar su nutse don kunyar juna. Bayan Baba Murtala ya kori Aziza daga gaban Baba Murtala ya san Aziza ba ta da kan gado, amma bai san hankali ma ba ta da shi ba sai yau. Amma sai ya shanya komai, ai Zayyan ɗansa ne na halal, babu kunya ko surukuta a tsakaninsu. Ya nutsu sosai ya ce, "Zayyan, me ke faruwa? Shin abin da ta faɗa ɗin haka ne ko me ya faru tsakaninku?" Zayyan ya ga cewa in yayi shiru Aziza za ta zubar masa da mutunci ne a idanun babansa. Sai ya muskuta cikin dakewa da shanya kunya ya dubi Baba Murtala ya ce, "To baba, in ta auratayya ɗin ba sai da kwanciyar hankali ake yin ta ba, to ni bani da shi. Tunda na rabu da uwar gidana rabona da kwanciyar hankali baba. Ga mahaifiyata babu lafiya har ta kai ga an yanke mata kafa ɗaya ka sani. Ba a jima da faruwar duka waɗannan ibtila'in a gare ni ba baba. A jiya na sawo mama crutches don ta samu ta dinga motsawa. A daren ranar ina cikin wannan damuwar na hawan mama crutches da kalaman 'yar uwata a kaina. Ita kuma Aziza ta zo ta turke ni. Ita ma ta san ba haka rayuwata take ba. Da wanne zan ji? Da rashin Safiya tare da ni da na faro dukkan rayuwata da ita, na saba da ita, ko da rashin lafiyar mama da har ta kai ga naƙasa. Mama da ta rage min a duniya? Ita Aziza bata san komai ba sai wannan, ni kuma na gaya mata ni ba inji bane, ina da abubuwan da suka hana min nutsuwa a yanzu." Baba Murtala ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina ina ni duk wannan ya faru? Me matarka ta yi maka ka sake ta?" Zan ya duka da kansa ƙasa. Baba Murtala couldn't believe it. Da ya ga hawaye sun biyo kuncin Zayyan shar, don ji Zayyan yake kamar gashi gashi ne a gaban Baba Bello yana tuhumarsa dalilin sakin Safiya. Tun tafiyar Safiya Zayyan bai yi kuka ba sai yau. Yayi kuka, yayi kuka har ya ji sanyi a ransa. Baba Murtala bai hana shi ba, bai kuma lallashe shi ba, sai da ya bar shi ya fidda tsatsar ransa cikin hawayensa. Duk wata nadamar sakin da kewar Safiya sai yanzu suka hudo ta cikin hawayensa. Safiya is not only his first and everlasting love but his comfort and peace of his life. Rashin ta ya mai da shi kamar rikitacce ko kuwa zautacce wanda ya rasa hakikanin ina yake masa ciwo a jiki da zuciya. Ya koma tamkar bai san abin da yake ba tun barinta rayuwarsa. Hakika Safiya ta tafi da ɗan dume ne da zuciyarsa da ruhinsa. Ta bar wa Aziza da Kowa gangar jikinsa. Ya yi ta yin abin da gangar jikin ke ƙawata masa har gashi ya gaji, tun ba a je ko ina ba ƙawar zuciya ta fara ginsar shi. Hakika ya yarda soyayya a zuciya take ba a gangar jiki ba. Sha'awar jima'i ita ce a cikin gangar jikin ɗan adam, kuma da an yi satisfying ɗinta shikenan, but pure love irin wanda yake yi wa Safiya will forever remain in its place. Sai da Baba Murtala ya tabbatar Zayan ya gama amayar da nadamarsa da bakin cikinsa cikin kukansa kafin ya ce yana so ya ji duk abin da ya faru har ta kai ga sakin da kuma adadin sakin. Tiryan tiryan Zayan ya so gaya wa Baba Murtala komai, tun haɗuwarsa da Safiya a jami'ar Ahmadu Bello, da yadda baban shi ya so Safiya ya kuma aura masa ba don son ran Mama Fatu ba, saboda in'inarta, saboda kuma diyar malamai ce against the wish of his mother. Rayuwar da suka yi ta fahimta da soyayya cikin ƙalubale na rashin samun haihuwa da taskun mama ga Safiya akan hakan sama da shekaru 10, ta batun IVF baby ɗinsu Zayan ya gaya wa Baban Murtala, tare da irin rawar da mama ta taka wajen raba shi da Safiya. Da furucinta da ta yi masa na in bai sake ta ba ko idan ya sake ya bi ta gaban iyayenta bayan tafiyarta. Baba Murtala bai iya ya ji ƙarshen ba, ya dinga jero
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ya ce, ba ku kyauta ba baki ɗayanku, amma Fatu ita ce babbar mara kirkin. Kai kam ai biyayya kai, kuma insha Allahu zan iya yi na an ga cewa an gyara auren nan. Ba da ni za a taru a ci amanar marigayi rabin raina Bello Rafin Daɗi ba. Ba Murtala da kanshi ya je kira Aziza ya cici mata mutunci, ya ce ita da rashin kunyar ta su kiyaye shi, ta goya ɗanta ta bi mijinta yanzu nan su bar masa gida. Yayi rantsuwa ba za ta kwanar masa a gida ba. Hajiya na ta yi ƙoƙarin lallashin Baba Murtala da ƙoƙarin ganin ya ƙyale su zuwa gobe da safe, amma ina, zuciyar Baba Murtala ta gama karyewa akan Safiya. Ya ƙara rantsuwa sai sun bar masa gida daga Zayan ɗin har Aziza, baya son ganin ko ɗaya a gabansa. Haka Aziza ta fito gida ɗauke da ɗanta, Baba Masari direban Baba ya ɗauke su. A airport ɗin Murtala Muhammad suka yi kwanan zaune, ga sanyi ana busawa, shi ke kula da shi ɗin. Aziza ta ƙi kula su har wayewar gari suna waiting lounge. Ya lulluɓe shi da babbar rigarsa don sai washe gari suka samu jirgin da ya maida su Abuja. Alhaji Murtala baban gidan Masari ne kwance a bayan mota Hyundai, direbansa Masari na tuƙa shi zuwa garin Ɗandume bayan ya sauka a filin jirgin saman Kaduna. Da tambaya ɗaya zuwa biyu ba kuma tare da shan wata wahala ba aka kai su har ƙofar gidan Malam Usman Ɗandume. Tunda suka yi magana da Zayan akan Safiya, Baba Murtala ya zama restless. Jiya ke sai ya maido wa Zayan matarsa, ko da wannan shine ƙoƙari na ƙarshe da zai yi a rayuwarsa wa ɗansa kafin barinsa duniya. Malam Usman ya karɓi baƙon nasa kyakkyawar tarba irin wanda ya saba yi wa baƙo ko da kuwa bai san shi ba, kamar yadda ya faru yau da zuwan Baba Murtala. Falon soro na gidan Malam Usman ya kai shi, sun yi gaisuwa irin ta musulunci kuma irin ta manya ta hanyar yin musabaha da junansu. Malam ya sa aka kawo Baba Murtala ruwa da lemu, sai Alhaji Murtala ya ɗauki ruwan yana buɗewa yana ce da Malam, ai ni ka ganni nan Malam, bana shan lemu da duk wani abu mai zaƙi saboda tattalin lafiyata. Kafin a yi haka Malam ya ce da Baba Murtala, gashi kuma tsufa ya sa na manta fuskar, ko kuwa in ce shekaru sun yi nisa sun saka ban shaida ka ba. Sai Baba Murtala ya yi murmushi ya ce, in har baka manta Bello Rafin Daɗi ba, to ni ma bai kamata ka manta ni ba, tunda kuwa ni na karɓar wa Zayan auren Safiya a hannunku. Malam ya ce, Allahu akbar, Allah ya jaddada rahama a gare shi, Allah ya ba mu guzurantar da su. Tabbas da suna raye da abubuwa da yawa da suka faru a yau da ba su faru ba. Baba Murtala ya ce, ƙwarai da gaske, amma in babu Bello ni ina raye, zan kuma yi ƙoƙarin gyara kuskuren da iyalinsa suka tafka in har za ku bani dama. Na ji wautar da suka taru shi da uwarsa suka aikata, a yau da yawun bakinsa na zo ina neman masa koman matarsa, kamar yadda kuka saba haƙuri da halinsu, to ku ƙara, ku yi haƙuri Safiya ta koma ɗakinta, tunda alhamdulillah ya yi saki irin wanda za a iya gyarawa, duk da na san ba a bari a kwashe daidai. Ku ƙara mana dama ko da ta ƙarshe ce, insha Allah ba za a ƙara maimaita kuskuren da aka aikata a baya ba. Zan sa ido kuma yanzu ita Hajiya Fatima ta lafiyarta take, ciwon shuga ya sa ta rasa ƙafarta ɗaya, har yanzu kwance take tana jinya. Malam yana girgiza kai cikin tausayawa ya ce, subhanallahi, Allah ya kiyaye gaba ya bata lafiya ya kuma sa jinyar kafara ce. Amma wallahi a wannan karon ba ni da hannu a yi wa Safiya aure ko komawa ta gidan miji, tunda bazawara ce sai abin da ta zaɓa. Tsakanina da ita addu'a, amma ko shawara ba zan bata ba, duk hukuncin da ta yi wa rayuwarta shi za mu karɓa, mu ƙara mata ƙarfin gwiwa a kansa. Malam ya kasa gaya wa Baba Murtala cewa Safiya na da ciki, don ma kada Zayan ya ji ya samu hanyar cewa ya maida ita, tunda ya zama cewa har yanzu tana cikin zimmar aurensa. Shi kuwa Malam a yau ba shi da sauran fata akan zaman Safiya da Zayan, domin ya ga irin halin baƙin cikin da Safiya da mahaifiyarta suka kasance a cikinsa tun dawowar ta gida har zuwa yanzu, kuma a cikinsa suke rayuwa, wato Safiya da Ami. Safiya bata koma daidai ba, haka Ami. Cikin da take ɗauke da shi a halin yanzu bai sa ta farin ciki ba, bai dawo da walwalarta da kazanniyarta ba, bai wanke dattinsu da ke lulluɓe a zuciyarta ba. Har Baba Murtala ya bar gidan Malam Usman bai samu wata amsa mai inganci daga mahaifinta ba, bai kuma ba shi damar a kira Safiya ya ganta ba, duk da ya ce ma Baba Murtala zaɓi a hannunta yake.
Daga Ɗandume Baba Murtala Kaduna ya nufa gidan Zara, ya soke fushinsa da ɓacin ransa akan Mama Fatu, ya kira ta da sunaye kala-kala ciki har da mai bin ƙawar zuciya ta kuma danna farin cikin ɗanta. Ya yi wa Mama Fatu wankin babban bargo har sai da Mama ta yi kuka da idanunta, don ba taɓa zaton Baba Murtala ya iya fushi ba balle da irin wannan ɓacin ran ba. Watannin cikin Safiya 8 yanzu har da ƙarin sati ɗaya. Tuni ta san EDD ɗinta daga asibitin Ɗandume. Tsayin lokacin nan duka yayan Sheikh in yayi waya da su Ami ko Asafe ta kira su, ba su taɓa ce musu Safiya na gida ba, ba don komai ba sai don Ammi ba ta son Safiya ta gusa daga kusa da ita, ta fi son ta ci gaba da kula da ita da kanta tun da haihuwar fari ce, har Allah ya sauke ta lafiya kafin ta sanar da Sheikh, in ya so daga nan sai su yi shawarar abin da ya dace. Shi kuma da Ridwan duk tsayin lokacin Allah bai sa ya zo Ɗandume ba, kasancewar ya yi tafiya zuwa Arkansas na tsayin watanni 6. Ami kuma ta san halin Asafe sarai daga ita har mijinta akan Safiya ba su da namba 2. Asabe tana jin zancen mutuwar aurenta ba za su bar mata Safiya ba, cewa za su yi za su tafi da ita wajensu, duk da auta Raihana ɗebe mata kewa sosai. Ko da Ami ta fita hankalinta na kan Safiya, Allah Allah take ta dawo. Hatta Saba da Rayya da ke gidan mazajensu da farko ba su san auren Safiya ya mutu ba. Ami ce musu ta yi matsala suka samu ta ƙi yarda ta koma. Ta kuma gaya musu Safiya ta samu rabo wanda ko shi Zayan bai sani ba. Saba ta yi ta roƙon Ami kan ta barta ta faɗa masa amma Ami ta ƙi. Ta gargaɗe ta sosai kan kada ta shiga cikin abin da ba a saka ta ba. Don Safiya ba farin ciki take da samuwar cikin ba. Yamma lis sati ɗaya da zuwan Baba Murtala Ɗandume a cikin gidan Malam Usman, Safiya na zaune a rumfar Ami tana yanke akaifar hannunta da nail cutter. Ta sha wankan Juma'a sanye da cikin brown ƙaramar atamfa cigambi. An yi mata buɗaɗɗiyar fitted gown da ta sake sosai a cikinta irin ɗinkin masu tsohon ciki. Cikinta ya fito sosai ya yi ɗas a jikinta gwanin sha'awa. Wani uban juyi da jaririn ya yi a cikinta da ta kurɓi Lucozade da ke aje a gefenta sai da ya bai ma Safiya tsoro. Bata san ya ciki yake ba before amma tana mamakin kazarniyar nata cikin. Kullum cikin binta da naushi da juyi yake mai nuna shi lafiyayye ne. Sallamar da ta ji a bakin ƙofa ta sa ta ɗagowa. Ko da yake tun kafin ta ɗago ɗin ta riga ta shaida mai muryar. Tana da ɗaga idonta dan ganin mai sallama sai idonta cikin na yaya Zubaina, Zubaina Zubainar ta. Safiya da Zubaina suka yi ma juna ƙuri da ido na wasu 'yan sakanni. Zubaina ta saki jakar hannunta ta faɗi ƙasa saboda firgici. Mamaki da al'ajabin ganin Safiya da tsohon ciki turus a gabanta. Gashi ta yi kyau ta yi ɗas da ita. Cikin ya mata kyau gwanin ban sha'awa. Zubaina ta ce a ranta yau me take gani ne? Safiya ce zaune gabanta da tsohon ciki ko dai ɗaya ce cikin ƙannenta masu kama da ita da aka yi wa aure of recent. Safiya na son buɗe baki ta ambaci sunan yaya Zubaina at least ko sani da zuwa ne ta yi mata domin ko za ta ki duban kowa cikin zuri'ar Zayyan banda Zubaina. Zubaina ta so ta, ta ƙaunace ta from day one. Amma ta kasa furta mata komai sai ido da ta bi ta da shi. Yau watanni 6 kenan da zuwan ta gida rabonta kuma da ganin wani da ya shafi tsohon mijinta Zayyan Bello da 'yan rafin daɗi duka. Zubaina sai ta fashe da kuka wiwi ba tare da ta nemi ba'asin komai ba ta ƙaraso da azama ta runguma Safiya. Da dai ta tabbata ita ce ba Saba ko Rayya ba domin akwai wani tsohon sujada a goshin Safiya wanda su ƙannenta ba su da shi. Haka kwarjininta da haibarta ita kaɗai ta mallake shi a cikin mutanen gidansu. Zubaina ta rasa komai kukan me take na farin ciki ko na baƙin cikin abin da mahaifiyarsa da ɗan uwanta suka aikata. Tabbas wannan ciki na Safiya sunansa Aya. Amina ta shigo ɗakin daga kicin ta riske su cikin wannan hali, Safiya kuka Zubaina kuka. Ita Safiya ganin Zubaina ya yi mata fami ne a ciwon da ya samu sauƙi a ranta. At least ganin Zubaina ya tuno mata da Zayan da Mama Fatu. Wasu ƙwayan mutane guda biyu da ba su yi mata adalci ba a rayuwarta. Ami ita ke rarrashin Zubaina ta ce, to ya za a yi da hukuncin Allah Hajiya Zubaina, shi aure rai ne da shi, in wa'adinsa ya cika babu tsimi babu dabara. Kada ki ɗora ma kowa laifi a cikinsu, aure Allah ya kawo wa'adinsa a lokacin da rabo ya zo. Me za mu ce Ubangiji banda godiya, komai ya yi, komai ya ga damar ya kusance mu a wurinmu shine daidai. Zubaina na share hawaye da gefen gidan ta riƙe hannun Safiya katamo a cikin nata, kamar tana tsoron kada su Ami su ƙwace ta. Ta dubi Ami idon ta falawaye ta ce, Ami shine ba ku gaya mana ba, kai can mu baki ɗaya da rashin waiwaye bayan aikata kuskure. Wannan kaɗai ishara ne a gare mu na cewa auren Safiya da Zayan bai ƙare ba. Ta ƙara da cewa, ya Jamilal Munzar, ya mafi kyawun masu gani. Haƙiƙa ni Zubaina yau na yi kyakkyawan gani, na ga abin da ya sa ni farin ciki sama da komai a rayuwata. Haƙuri za ku yi kawai Ami, Safiya ta koma gidanta ta haifi ɗanta ko ‘yarta a ɗakinta. Ami ta ce, ina ai babu wannan maganar Hajiya Zubaina, kada ki fara kawo abin da ba zai yiwu ba. Idan Safiya ta koma gidan kuma ai ji zan yi don ta yi ciki ne yanzu kuka canza tunani. Ina ai tuni bakin alƙalami ya riga ya bushe. Allah ya yi wa kowa hukunci kawai daidai da abin da ya aikata. Ami ta soma matsar ƙwalla tana tuno labarin da Safiya ta bata kan mama da irin cin zarafin da ta yi wa rayuwarta shekara da shekaru. Zuciyar uwa ta motsa ta ji hatta Zubaina ba ta son gani. Zubaina na iya Karantar ɗacin ran da ke cikin kalaman mama, tana girgiza kai ta miƙe. Da ƙyar ta iya sakin hannun Safiya. Safiya ta ƙi bari su ƙara haɗa ido da Zubaina don kamanninta duk sun juya mata zuwa na Zayyan, musamman idanunsu. Dama su biyu suke kama da juna a gidansu, wanda a halin yanzu ko inuwarsa ba ta fatan sake gani. Zubaina na gyara lulluɓinta ta ɗauki jakarta ta ce, "Ni zan koma Safiya, Allah ya sauke ki lafiya. Ami, Allah ya huci zuciyarki." Daga haka ta fice. Ami ta yi ɗan tsaki tana faɗin, "Ni ai ban so suka sani ba har sai kin haife, in ya so su ɗauki ɗansu ko ƴarsu su bamu waje. Allah ya haɗa kowa da rabansa." Safiya dai bata ce komai ba har direban da ya kawo Zubaina Ɗandume ya ja motar suka bar ƙofar gidan Malam Usman. A bayan motar jikin Zubaina har rawa yake lokacin da suka hau kan kwalta ita da direba. Tana wata irin ajiyar zuciya ta fara danna lambar wayar Zayan. Yatsun hannunta kamar za su tsinke don karkarwa. Bai daɗe da dawowa gida ba daga cikin estate, ya ɗan je ne ya taka kafarsa sakamakon ɗan matsa masa da take yi kwana biyu da tsuka. Kasancewa duk abubuwan da ya saba yi a baya yanzu bai cika yin su ba, ko kuwa ya daina gaba ɗaya. Kamar jogging da suke zuwa kullum da safe da yamma shi da Safiya. Hatta exercise da yake a cikin gida a gym ɗinsa duk ya bari yanzu. So jikinsa baya masa daɗi kamar da. A kwanakin nan dole yake ɗan fita. Duk taku ɗaya in yayi yana jin amsa kowar sautin hirarrakin Safiya masu daɗi da raharta a kunnuwansa irin waɗanda ta saba yi masa idan suka fita jogging. Har ya ce a ransa, "Allah mai zamani." Yana shigowa falonsa duk yayi gumi yana tsanewa da towel da zummar sun ce ya shiga wanka, sai ga kiran Zubaina ya shigo wayarsa. Da sunan da ya saving ɗin lambarta da harshen Larabci, Abla, wato yayata, ya bayyana akan screen ɗinsa. Da ya dubi fuskar wayar sai da ya ce, yaushe rabon da Zubaina ta yi masa waya sakamakon fushin da take yi da shi. Yana takawa zuwa cikin master bedroom ya zauna sosai bakin gadonsa ya nutsu, sannan ya amsa wayar yayarsa. "Zayan, kana ji na?" Zubaina ta faɗa tana haki, ƙirjinta na hawa da sauka. Ya ce, "Ina ji Abla." Ta ce, "Kullum ka yi sallah ka dinga roƙon Allah ya raba ka da aikin da na sani, musamman da na sani mara amfani, wadda in an yi ta ba ta da amfani. Ka roƙe shi ya raba ka da biyewa ƙawar zuciya da sauran abin da zuciya ke ƙawatawa ɗan adam mara muhimmanci ga rayuwarsa. Ka roƙe shi ya raba ka da gajin haƙuri, ka kuma dinga neman zaɓinsa kafin ka aikata duk abin da zuciyarka ta ƙawata maka. Ka koyi gaya wa zuciya no, ba komai kike so zan baki ba. Sau tari abin da zuciyarmu suka fi kwaɗaituwa da shi ba alkhairi ba ne a gare mu. Don haƙiƙa aurenka da Aziza ba komai ba ne face bin ƙawar zuciyarku kai da mama. I'm not against auren Aziza ko abin da ya riga ya wuce, ko na ce aurenta ba alkhairi ba ne a gare ka, a'a, amma kun sa son zuciya da gajin haƙuri a cikin yinsa. Kun biye wa abin da zuciyarku ta afu a kai sosai." Zubaida ta yi shiru tana haki sannan ta ce, "Haƙƙi yanzu ya soma bin mama da mu zuri'arta da kai da ka yi biyayya inda ba muhallinta ba. Allah ya halatta saki amma baya son sa. Allah ya yi muku umarnin ƙara aure amma saboda ibada ba don wasu dalilai na ƙyale-ƙyale ko jin daɗin duniya ba. Naka ƙarin auren na ƙarar zuciya ne tunda Allah subhanahu wata'ala da kansa ya ce la taqnadu min rahmatullah, wato kada ku fidda rai daga rahamar Ubangiji. Sannan ko da ya farlanta yi wa iyaye biyayya akan umarninsu, akwai hanyoyi da dama da za mu yi musu biyayya cikin hikima a lokaci irin wannan da suka yi mana umarni mai tsauri irin wannan ba tare da mun ɓata musu rai ba, ba kuma tare da mun yi abin da suke so ba. Let me cut it short. Safiya da ciki ka sake ta, ina nufin ta fita da yaron ciki a jikinta wanda har ya kusa isa haihuwa yanzu. Kuma wallahi na tabbata da Allah bai kai ni gidan ba da har ta haihu ba za su bari ka ji ba. Kowa fa yana son ɗansa, ba mama kaɗai ce mai son 'ya'yanta ba. Kai ka san me kake ciki yanzu, amma dole ka nuna ka san da cikin, ka kuma yi abin da ya dace a matsayin uba. Ni dai ba za ku yi kuka da ni ba, daga kai har mama, domin na daɗe ina nusar da mama cewa ɗa na kowa ne. Kai ma ina gaya maka ka riƙe amanar baba wato Safiya a bayan ransa, domin ko me muke yi Allah yana nuna masa. Amma ku duka babu mai ɗaukar nasihata sai ta Zubaida 'yan gaban goshin mama." Zayan kuwa tun daga sanda Zubaina ta faɗi ainihin saƙonta, wato Safiya da ƙaramin ciki ta fita, ya daina fahimtar sauran maganganun banda wannan ya fahimta. Jijiyoyin kansa duk sun miƙe, hakan maƙwallatan wuyansa ya shiga motsi. Zuciyarsa ta shiga kai da komo tana harbawa da sauri. Tsoron Allah ya ƙara mamaye shi, tausayin Safiya ya kama shi, haka tsohuwar soyayya ta soma aikinta wadda dama kullum cikinta yake rayuwa. Sai ƙarfin tawakkali da kuma ciwon mama da yanke ƙafarta da suka zo suka janye tunaninsa daga wannan damuwar zuwa wancan. A lokacin da Zubaina ta faɗi wannan magana sai da sashen aika saƙo daga kunne zuwa cikin ƙwaƙwalwar Zayyan ya tsaya da aiki na wucin gadi daga kunne zuwa ƙwaƙwalwarsa. Sai ya ga abin da ya kamata ya yi shine ya faɗa a inda yake tsaye ya yi sujjadar ban godiya ga mahaliccinsa. Hakika dukkan hikima da buya sun tabbata a gare shi. Bai ga damar ba su haihuwar da suke nema a sanda suke tare ba, sai sanda mai afkuwa ta riga ta afku tsakaninsu. Zayyan bai san yana hawaye ba sai da ya ji Aziza ta ce, "Lafiya baby, maman naku mutuwa ta yi kuma?"
Wani mugun kallo ya sauke idonsa ya yi mata kafin Aziza ta ga Zayyan ya tafi ƙasa cikin sujjada.